Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da za mu kasance da ku mai suna Makauniyar Hanya na marubuciya Hauwa'u Lawan Mai Turare, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, duka a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Hausa Top TV, wanda muke kawo muku karatun littattafan Hausa domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku masu sauraro, duka a cikin wannan shiri da yake nishaɗantar da ku mai suna Harshe Na. Kuma masu sauraro, a baya mun tsaya ne a inda Usaina ta yi wa Hajja barna, Fauziya ta daddoke hannun Usainar, har ma Hajja ta ɗauke Usaina tana yi wa Fauziya faɗa akan me yasa ta dake ta ta goye ta. Hajja ta gyara barnar da Usaina ta yi mata, ita kuma har ta yi bacci Usainar a bayan Hajja, gashi Hajjan sallah take shirin ta yi, ita kuma Fauziya tausayi Hajjan ta bata na yanda lalurarsu ta darar mata, ita ce komai nasu. Ta kalli Hajja ta ce ta sauke Fauziyan mantin da ta yi bacci domin ta huta. Hajja ta ce haka ne fa, bari ta fitar da bokitin ruwan, wanda kuma bayan ta je ta fitar da bokitin ne ta dawo ta shimfiɗe Usaina a katifa yayin da Hajjar ta tada sallah. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Cikin baccin na ji an tashe ni, na farka a firgigit. Hajiya ce a tsaye a kaina ta ce an manta da shafa maganin Malam Habu, har kin yi nisa a bacci, da kamar na share kuma na ga dare ne lokacin sashi, gashi kuma baki yi ma sallar isha'i ba. Na ƙara buɗe idona da ƙyar saboda nauyin baccin da yake idona, amma a haka na ja jiki na ƙara ɗauro wata alwalar na yi sallah, sannan na jawo tuwon hatsi miyar kuɓewa da Hajja ta yi nake ci da zafinsa da yajin daddawa. Ina jin saukar ɗuminsa cikin manyan hanjin ciki na, ina jin daɗinsa har na ci mai yawa. Da na gama dukkan al'adata ta bacci, Hajiya ta zo ta zauna ta ɗauko maganin tana shafa min, ni ma na lakuta ina taya ta shafawa. Tun daga kwankwaso na zuwa babban ɗan yatsa na muka ringa shafa man, muna yar hirar mu abinmu, kuma duk akan yanayin ciwon nawa ne da kuma yanayin kafar tawa. Ta ce Allah ya taimake ki, maganin nan ya karɓe ki Fauziya, kafafun su ciko, ke ma kiya taka kamar kowane mai rai mai kafafu, amma irin wannan ya mushewa kamar lawashi yayi rana. Muka fashe da dariya a tare, sai kuma ta sassauta ta ce Allah dai ya duba ɗawainiyarki da maraicinki, ya tallafi raunin da kika samu, ya tashi kafaɗinki daga nakasar nan. Na ce amin. Muna yan hirar mu sannu sannu, kana muna sauraron rediyo labaran irin masifan da suka afka wa garuruwanmu na arewacin jihar mu. Ya ƙara yin sanyi ta ko'ina, ɗan adam ya gaza samun huta duk ta inda yayi bai tsira ba. Allah dai ya tsirar da mu dan Annabi Muhammad. Ni ma dai ina sauraron waɗannan labaran ne bacci mai ƙarfi ya zo yi gaba da ni. Ban san iya lokacin da na kai ina baccin ba, ni dai na ji ni cikin baccin, amma cikin wani irin matsanancin hali da mawuyacin hali mara misali. Ga wasu irin mugayen mafarkai marasa kai mara gindi, ba ji ba gani da nake ta yin su. Ni dai na san abu guda ɗaya ba zan iya riƙewa na ji ko na gani ba, amma tabbas a tsaniya na shiga matsananciya mai cike da rudani a cikin baccin. Na ƙosa ƙwarai na buɗe ido na ko na rabu da abin da nake ji da gani ba tare da ya illata ni ba. Sai juye-juye nake saboda ji nake kamar an ɗaɗɗaure ni. Na juya hagu in koma baya, da ƙyar na subuce na farka a kikice. A nan ne muka tashi tare da ni da wani irin masifaffen ciwo a cikin nama da ƙashin ƙafafuna. Idan dai ba zafin ciwo ne lalle ruɗa ne irin hakan ba, to tabbas ni dai duk wata azaba da nake ji a baya ta zama tamkar sharar fage ce. Wannan ne ciwo lokacin nake yi mai tsananin azaba. Ji nake tamkar an girka wutar dahuwar girki a cikin ɓargo da tsokata. Cikin duhun nan na dafa kai ido na ɗaya sai zubar da wani irin ruwa yake yi shi kaɗai ba tare da tsaya ba. Na cije haƙorana, ba na so sauti na fito, amma sai gurnanin nishi nake yi ina neman taimakon sarki Allah da baya da ƙeta, kuma ina gudun kana na tashi Hajjata ko Usaina daga bacci. Gumi tuni ya lulluɓe ni sharkaf tun ina kwance guri ɗaya har ta kai Azaba ta sa na baro shimfiɗa ta na dawo dandariyar ledar tsakar ɗakin Hajja ina ta birgima, so nake na ji sanyi komi ƙanƙantarsa. Da muna da firji tabbas babu abin da zai hana ni buɗe shi na sanya ƙafafuna a ciki ko na samu sanyi, amma ina wane mutum. Kafin cikar awa 2 a kwance, tun daga Kwankwaso na zuwa ƙafafuna na ji sun kumbura sintim a cikin jikina, ina jin yadda suke wani irin ƙyalli. Ranar na yi nadamar ni dai zuwa na duniya gaba ɗaya da har na bi wannan makauniyar hanyar da na jefa rayuwata da ta wasu a cikin bala'i marar misali. Sannan na yi nadamar shafa wannan kitse da ya bar min kafafuna yadda suka yi saura, na karasa da su a cikin ɗan abin da ya yi saurar min na numfashi a rayuwata. Irin wannan azaba haka bana jin na kifta idanuna ko da sakan na nutsuwa ko afuwa har aka fara kiraye-kirayen sallar asubahi. Da Hasha ta farka ta fito rumfa ta ganni yashi a dandakaryar ƙasa ina juyi ƙasa ƙasa kuma ina gunji. Ta yi saurin ɗaura kallabinta da ta riƙo shi a hannu za ta ɗaura, ta yi tsaye ta ce, "Lafiya da Fauziya?" Na saki ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ta yi min kallon tsaf, ita da kanta ta hangi sauyin da ƙafafuna suka samu. Ta sunkuya gabana ta sa ɗan yatsanta ta latsa kafar tawa a wurin ƙwaurina. Ban san sanda na saki wata ƙaƙƙarfa ƙara ba saboda tsananin azaba, saboda ji na yi tamkar ta saka mashi a cikin wuta ta caka a cikin kafar. Ta yi sauri ta janye hannunta cikin jimami, sannan ta ɗan janye jiki daga gare ni da cewa, "Tun yaushe kike cikin ibadar nan?" Da ƙyar na iya ɗaga harshe saboda tsananin ruwan idanu na ce, "Tun cikin dare." Ta girgiza kai cikin jimami ta ce, "Sannu Fauziya, Allah ya baki lafiya. Da alama dai wannan maganin yana da aiki sosai, dan ga kafafu sun tasa ƙwarai. Ki yi haƙuri da duk wani ciwo da kika ji, naman gurin da komadar ne ke neman tasowa. Dama ya ce maganin magani ne mai ƙarfin gaske, kitsan dabbobin daji 11 ne aka haɗe su guri guda." Na jinjina kai, amma Allah ya sani cikin raina na damar wannan shafawar nake yi, saboda ni da kaina ban san da wani irin harfa zan bi na iya haɗa kalmar da zan kamanta irin azabar da nake ji ba. Haka da cikin sanyin jiki ta miƙe ta ɗauro alwalarta ta zo ta yi sallah, sannan ta kawo min fo da wata babbar roba da buta ta zauna dirshan tana taimaka min. Na kama ruwa na ɗaura alwala, tana zuba min ruwa har na kammala, sannan na tada sallah daga nan inda nake cikin matuƙar ƙarfin hali da taka tsantsan, amma da na zo yin sujada dole gazawa na yi, sai nunawa kawai da na yi. Na dai sallar nan a gigice, dan ni ko bayan da na sallame da za a tambaye ni abin da na karanta a sallar ba zan taɓa iya kawowa ba saboda rashin saiti. Sannan ta taimake ni na koma ɗaki. Kusan da tsananin ciwo da yake faruwa ga mutane idan asuba ta doso akan samu afuwa, amma ni yadda na kwana cikin mawuyacin halin nan haka na hantsare cikin azabar rayuwa ta ciwo. Hankalin Hajiya bai kwanta ba har sai da ta kirawo Aminin ta waya cikin gaggawa, kuma sai gashi ya iso jikinsa na rawa. Tunda ya san yanayin gidanmu, Hajiya ta zauna da shi tana ƙara bashi bayani, ni kuma sai mirgina kai nake yi, ko gaisuwa tsakanin mu ta gagara, sai dai shi da ya bani dukkan hankalinsa amma bakinsa bai kosa da ce min sannu ba. Ya kare ya fitar da zazzafan huci waje ya runguma hannayensa biya ƙirji ya ce, "Hajiya, bari na fita na nemo Kabiru mai kemis ya zo ya gani ko wani maganin rage raɗaɗin zai bata ko kuma allura, idan da maganin bacci ma zai yi amfani duk ya haɗa mata. Allah dai ya nuna mana ƙarshen wahalar nan." Hajiya ta jinjina kai ta ce, "Amin dai aminillah, amma dan jin jiki Fauziya na shan shi har ba zai misalta ba." Ya jinjina kai cike da tausayawa ya saki hannayensa cikin kasala da tsananin damuwa ya juya ya tafi. Ya jima ƙwarai har ni ma na ji na kosa da jiran zuwan nasa, saboda ji nake da ya zo akwai taimakon da za a iya min din sa lokaci guda ciwon ya ɗauke min. Suka shigo har cikin ƙuryar ɗakin da Kabiru mai kemis ya zauna akan wani ɗan teburi wanda Hajja ke yin ɗan ajiye ajiyenta. Sun gaisa ya mai da hankali kaina, yana kallo na cikin nutsuwa ya fara jero min tambayoyi daki daki, ina bashi amsar su da abin da zan iya gwargwado. Yayi ajiyar zuciya ya kalli Hajiya ya ce, "Amma Hajiya, kin ga kyautuwar ai ta ajiye rashin lafiya mai tsanani irin wannan a gida ana karɓar gajerun taimako irin namu? Bai kyauta a kai ta ga manyan likitoci ba?" Ta karya kai cikin sigar tausayi ta ce, "Ayya ɗan nan, wannan ciwo an buga har an bar shi." Nan ta ɗauko masa tarihin ciwon da tarihin zirga-zirgar da muka yi ta kansa. Shi da kansa ya amince hakan dai shine iyakacin abin da za mu yi. Ya ce da ita, "To Allah ya kyauta, Allah ya bata lafiya mai ɗorewa." Da yake Aminin ya gaya masa irin taimakon da yake so ya yi min, don haka a shiryensa ya zo da kayan bani taimakon gaggawa, ya ɗaura min allurai na rage raɗaɗi, ya ɗaura min ledar ruwa mai cakuɗe da maganin bacci, amma ƙarfin ciwon ya hana maganin aikin da ya kamata. Don haka da maganin da ciwon sun haɗu suna ta kokawa sai suka haifar min da wata damuwa ta daban. Hankalinsu kuma sai ya sake tashi ita da Aminillah. Dole ta ruga nan jikin gidanmu, gidan Malam Isu mai almajirai, ta roƙe shi ya yi min rubutu ko na sha na samu sa'ida. Shi kuma Aminillah sai ya ɗau Alƙur'ani ya tasa ni gaba yana ta karanta min yana tofawa. To wannan shi ya saukar.
Min da afuwa da wani irin mutuwar jiki da Hajja ta dawo da guzurin rubutunta na sha. An shafa jikina da shi har ban san lokacin da bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ni ba. A nan shi kuma maganin nasaran ya samu sararin yin aikinsa. Ban farka ba sai lokacin da ake ta shirin shiga masallaci sallar la'asar. Wani abu da ya ƙara sanyaya min zuciya da luwaiwaita min jiki shine ina farka ido huɗu na yi da Hajja goye da Usaina ta zuba min idanu tana kuka ba ƙaƙƙautawa. Na mai da kai na yi lamo kamar ban ganta ba, saboda lokuta da dama na kan kama ta tana share hawaye na tausaya min, amma ba ta son na gane tana yin kukan, shi yasa ko na gani nake kin bari ta fahimci na ganta. Sai da abin da ya fi ƙarfi na mun haɗa ido cikin gaggawa sai ta yi sauri ta ɓace daga gabana. Hakika ni a bar a tausayawa ce a zahiri, amma lalle zuciyata na cike da tsananin tausayin Hajja ƙwarai. Abubuwa da yawa sun faru da ita waɗanda zan kalle su da sillar faruwarsu duk ni ce. Hajja mace ce in garma mai cike da ƙoshin lafiya da kazar-kazar, amma tsananin jinyata da fargabar da kullum safiya sai an farka da sabuwar yayi sun haɗu sun sukurkutar da ita. Wanda bai santa ba a zamanin da take shakar iskar duniya da daɗi zai ce ta tsagi zamani a ƙuruciya, amma wanda ya yi mata farin sani ya san tabbas rayuwa ta juya mata, wahala da girmanta sun haɗu sun fito a tare. Da na farka na ce ta taimaka min ta ɗaura min alwala ta kuma bani ruwan Zamzam zan sha. Ta yi min duk abin da na ce, ta tofa min ayatu shifa a ciki sannan ta bani na sha. Gaba ɗayan baki na salaf yake, bani da sha'awar komai, dan haka na koma na kwanta abuna. Magani da addu'o'i suka yi ta aikin su, ban jima ba bacci ya ɗauke ni. Dama ina baccin ruwan da aka makala min ya ƙare, Aminin la ne ya dawo ya cire min. Dama ya bar masa sallahun haka, dama likitan ya bar masa sallahun haka. Wasa shine farin girki in ji yan magana, domin wannan dare da ya shuɗe shine zai zama mafi ƙanƙanci, domin daga wannan daren ne ya zamana duk wani abu da na sha ko na shafa wa kafafuna da sunan maganin da zai kawo afuwa ko waraka kamar yadda ake zato sai kafafun su rikice. Lokuta da dama duk sanda na shafa musu abu sai na yi suman awanni sannan nake samun sa'ida bayan na farka. Kumburi kuma tun daga ranar da suka fara ba su daina ba. Ni da kaina ta cikin kafafuna sai in ringa ji tamkar kashin na karairayewa yana zabtarowa ya fada cikin fatar kafafun. Tun daga wannan lokacin na cire rai da rayuwa ga baki ɗaya. Abu guda ɗaya nake buri shine fatan cikawa da imani. Sannan ina yawaita roƙa wa Usaina afuwa da tsayawar Allah a cikin rayuwarta idan har ta kasance mai doguwar rayuwa ce. Amma da so samu ne da ta bi ni mun riski iyayenmu maimakon zama a cikin duniyar da rudani ke juya ta. Duk da kwaɗayin da kowane mai rai yake yi na ya bar bayansa a duniya idan ya rasu su yi masa addu'a. Hanyar da ta bi ta zo kaddara ta tafi ta ƙawata ba halattacciya ba ce, dole ta yi karo da matsaloli da za su hana mata jin daɗi. Daga wannan gaba ɗayan ƙafafuwan suka rikice kaf, suka rinka zubar da mugunyar ruwa mai warin gaske, wanda ya asasa dole muna ji muna gani cikin amincewar mu muka ba da goyon baya aka yanke min su duk guda biyan. Yau na waye gari na zama miskiniya. Tabbas na yarda da cewar mutane mutum ba a gama halittarsa har sai ya koma ga ubangijinsa, domin kadarori kan afka mutum a rayuwarsa. Ubangiji ka samu mutu da ƙarfin jinmu da ganinmu da ƙarfin gabanmu har zuwa ƙarshen rayuwarmu, amin. Na nakashe ta ɓangarori muhimmai a rayuwa. Gaba kaɗan tarihi na zai canza, zan shuɗe sai hali yayi a tuna da ni, wanda ya ji kaina ya yi min addu'a, idan kuma tafiya ta ta yi nisa zancen ya canza. Fauziya tana kawowa nan sai ta fashe da kuka, kuka mai tsananin shiga jiki da tsima zuciya. Hawaye masu yawa suka ringa zubowa da ƙarfi kan kumatunta, sai bata damu da ta share ba saboda tana ji a jikinta kusan wannan kukan shine kuka na kusa da ƙarshe da za ta yi a duniya. Likita ya ji wata irin nan nauyar kasala ta lulluɓe dukkan ilahirin jikinsa, sannan zuciyarsa ta narke da wani irin kwantaccen tausayi irin wanda harshensa ba zai iya fassara shi ba. Yakan jima a rayuwarsa bai yi hawaye ba. A ɗabi'arsa shi mutum ne mai dakakkiyar zuciya, balle ya ga abubuwa iri-iri a rayuwarsa. Sannan ga yanayin aikinsa, idan aka kira zuciyar shi da ta bushe ma abin ba mamaki. Amma labarin ƙaddarar rayuwar Fauziya ya nauye zuciyarsa ya narka ta, har ya ringa jin wani ruwa mai ɗumi yana taruwa a kwarmin idanunsa. Tun yana jarumtar haɗiye su su koma inda suka fito, har bai san lokacin da suka subuto mai ba suka sauka akan kumatunsa biyan, kuma bai ji ya damu da saukar tasu ba ko kuma ya ji kunyar haka, illa dai ya sa hannu a cikin aljihunsa ya fito da wani farin kyalle ya goge kumatun nasa da idanun. Fauziya ta kura fuskar shi idanu, don haka yana ɗagowa idanun shi cikin idanunta sai ta yi masa tattausan murmushi, murmushin da ya ƙara jefa zuciyarsa cikin wani raunin. Shi dai ya kasa rama murmushin da ta yi masa domin gwiwoyinsa sun ƙara sanyi.
Can cikin jikinsa kuma yana jin wani abu mai kama da ƙwarin gwiwa na ingiza shi, sai ya ƙara narkewa a tausayinta. Yarinya ƙarama amma munanan abubuwa sun ruɗe rayuwarta. Fauziya ta lamshe idanunta, gashin idanunta saba-saba da su lalurar bata taɓa shafar sa ba suka kwanta kan saman fuskarta. Ragowar hawayen da suka makale suka subuto mata waje, ta sa hannunta bi ta goge fuskarta, ta girgiza kai ta ce, abin da ya faru ya riga ya wuce, ya shuɗe. Hakika wannan hanyar mai ɗauke da makauniyar tafiya da ke cakuɗe da ƙayoyi da macizai, nisa ya zo kusa. Alƙalamin tawadar ta ƙare. Da mutum na tara sani da gaibiya ta Ubangiji, da ko kusa ban tsiri neman karatu a Kano ba, balle na biyo ta har nan idanuna a makance, har wata ta sanadiya ta haɗa ni da Alhaji. Amma dai babban fata na inda muka dosa, Allah ya sa ya kasance matsuguni ne na salama mai cike da aminci. Sun jima shiru daga shi har ita. Bayan ta yi wannan furucin har shuɗewar wasu daƙiƙai masu tsayi, likita ya fitar da iska waje mai zafi, huhunsa ya sarara daga cunkushewar iskar da ta kasa samar masa da nutsuwa, sai zafin ƙirji ya ɗaga kafaɗinsa biyu ya ce, na jima sosai ban ga abin da ya shiga raina da nutsuwa da aminci ba irin ki a rayuwa ta Fauziya. Labarin ki ya sa ni a wata duniya ta tunani mai girma. Tausayin ki ya saukar min da duk wata damuwa da ta taɓa ratsa ni. Hakika rayuwa cike take da ƙalubale iri-iri. Idan bawa ya tsira da rai da lafiyarsa, duk wani abubuwa da za su zo su faru masu sauƙi ne. Hakika an miki jarabawa, kuma jarabawa mai ciwo, amma kada ki karaya, ki sa a ranki duk juyin duniya kina da masoya. A yayin da wasu ba sa buƙatar rayuwarka, a lokacin wasu ke buƙatar komai naka. Ki sa imani a ranki, ki daina kallon kowa da sigar shine ya jefa ki halin da kike ciki. Ki kalli ubangijinki kawai, ki yarda da shine yake kadara komai. Abubuwan da suka faru ba faruwa su yi ba. Ki amince wata babbar baiwa Allah ya miki a gaba, shi yasa aka jarabci imaninki. Ki zuba idanu ki gani, zaki ga matakin da zaki taka a rayuwarki, ko ba daɗe ko ba jima. Tunda na amshi sa hannun aikinki, nake jin aikin a cikin jikina, kuma nake jin aikin da mai aikin daban take tare da ni. Sai yanzu na ƙara jin lalle idan na raɓe ki zaki zama farin ciki tare da ni. Ba zan damu da duk wani abu da kike ganin aibu ne ko ta waya ba gare ki. Ina so na raɓe ki matakar zaki amince min. Ina son na zamo aboki gare ki, aboki na har abada. Ni zan aure ki Fauziya, zan karɓi ragamar rayuwarki, kuma ba zan damu ba, zan amshi daga ke har Usaina, saboda ni musulmi ne, kuma ni musulmi ne na ƙwarai. Na yi imani da kaddara kyakkyawa da akasin haka. Zan riƙe ki da kyau, na gatanta ku kamar yadda kowane managarshin jagora na ƙwarai zai gatanta na ƙasa da shi. Fata na Ubangiji ya baki lafiya, lafiya mai ɗorewa. Ban taɓa bawa mace muhimmanci ba, domin duk kullum gani nake mata na daga cikin matsaloli na rayuwar 'ya'ya mazaje a duniya ta. Idan na kalli ni ma matsalolin da rayuwata da ta uwata ta fuskanta, a dukkan silarsu a tafin hannun mace ne. Wannan dalilin yasa nake kallon su tarayya da su matsalata ne. Amma Fauziya, yanzu ne nake ji lalle na samu abokiyar rayuwar da za ta zama a ƙarƙashin iko na. Rashin dacen abokin rayuwa yake sa mutum ya ji ya ƙosa da duk wani abu da ya shafi abokin rayuwar tasa. Insha Allahu zan share miki hawayen da ya jima yana zuba akan kyakkyawar fuskar ki. Zan zama bargon da zaki yafa ya suturta ki da duk wata barakar ki. Fata na ki bani haɗin kai, ki ringa kwarara zuciyarki da haƙuri da sa ran zaki samu lafiya, kuma zaki ji daɗin rayuwa ke ma kamar yadda kowace mace mai yanci ke ji. Hakika rahmar Allah na tare da mai haƙuri kuma wanda aka zalunta, amma ki kyautata zatonki ga Allah ta'ala, ki daina yanke ƙauna daga rahamar Allah. Allah arrahimu ne, ki yarda da ni, ki ɗauka ni ɗin tamkar wani bawa ne gare ki. Ke uwar gijiya ce da zaki yadda kike so da ni. To masu sauraro, a nan za mu takaita, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Makauniyar Hanya na Hauwa'u Lawan Mai Turare. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske za su aje a wannan shafin a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Hausa Top TV. Tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, ku dai ku kasance da mu a koyaushe.
Top TV gidan nishaɗi.